A satin da ya gabata muna cikin littafi na Ahlari, mun faɗi wala lahu an yi wa akhirat taubata. Ya halatta mutum ya jinkirta tuba ba, ma'ana in kana cikin aikin sabo to ka tuba a lokacin da kake yi, kada ka ce sai gobe ko sai jibi. To bayan dai ya gama bayani, ya bayanin ala wato ya faɗi cewa ga sharɗan tuba, annadamu alama fata da sauransu. Sai ce wala ya hullu lahu, bai halatta a gare shi ba an yi wa khairat taubata, mutum ya jinkirta tuba. Wala ya kula, ba zai faɗa ya ce hatta ya haddini Allah, har sai Allah ya shirye ni. Idan ka ga mutum yana sabo, kai mishi wa'azi, wani ka daina abin da kake, sai ce a'a, ni ba zan daina ba sai Allah ya shirye ni. To malai ce fa innahu min alamati shiqai, wannan alama ce ta cewa mutumin nan matsiyacin lahira ne, ma'ana zai kasance dan wuta in yi wasa. Idan aka yi maka wa'azi kana aikata sabo aka ce ka tuba, to ka tuba a lokaci. Amma ka ji mutum ya ce a ai ba zan tuba ba, ai sai Allah ya shirye ni. Kamar nan muka kira wani yaro muna mashi nasiha akan yana irin tara gashi nan ya aski. Ko ya kamata ka aske aski ne. Bayanin ala wato ya faɗi cewa ga sharɗan tuba, annadamu alama fata da sauransu. Sai ce wala ya hullu lahu, bai halatta a gare shi ba an yi wa khairat taubata, mutum ya jinkirta tuba. Wala ya kula, ba zai faɗa ya ce hatta ya haddini Allah, har sai Allah ya shirye ni. Idan ka ga mutum yana sabo, kai mishi wa'azi, wani ka daina abin da kake, sai ce a'a, ni ba zan daina ba sai Allah ya shirye ni. To malai ce fa innahu min alamati shiqai, wannan alama ce ta cewa mutumin nan matsiyacin lahira ne, ma'ana zai kasance dan wuta in yi wasa. Idan aka yi maka wa'azi kana aikata sabo aka ce ka tuba, to ka tuba a lokaci. Amma ka ji mutum ya ce a'a, ai ba zan tuba ba, ai sai Allah ya shirye ni. Kamar nan muka kira wani yaro muna mashi nasiha akan yana irin tara gashi nan ya aski. Ko ya kamata ka aske aski ne, sai ce a ai wata ran ba za a yi ba, ai yanzu lokacin mu ne. Kaga akwai matsala. Ko sai wannan bai sa ba, haka zai tafi har ya tsufa, sai zama tsohon banza, dama yaron banza ne. To ba a san haka. Alama ce ta cewa mutum ba shi da rabo. Wal khizlani, alama ce ta taɓewa. Wa damsul basirati, alama ce ta cewa mutum ya basirar shi ta toshe. Malam ya ce wa yajibu alaihi hifzu lisani, yana wajaba a gare shi mutum baligi ya kiyaye harshensa. Min alfasha, daga alfasha. Alfasha shine duk wani abu da zaka faɗa mara kyau. Ƙarya alfasha ce, zagin mutane alfasha ce, yi da mutane alfasha ce. To mutum ya kiyaye harshensa. Wal munkari, da abin ƙi. Wal kalamil qabihi, da mummunan zance. Ba tsane, ƙarya ce, abubuwan da bai dace ba, duk abin da ka san mara kyau ne ka sani, to ka daina. Wa aymana dalaki, da rantsuwar saki, duk ka daina. Me aymana dalaki? Rantsuwar saki, rantsuwar shika da malamai suka gaya mana. Shine kana da mata tana maka laifi, sai ka ce mata in kika sake fita unguwa ba da izini na ba na sake ki. To ma wannan malamai suna ƙirga shi aymanu dalaki, ba a so. Domin al'ada ta mace, in dai zaka ce in kika sake yin kaza na sake ki, to sai ta yi. Haka Allah ya yi su ai. Ba sa ji. Akwai wani bawan Allah da matar shi take yawan fita unguwa. Yayi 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 ta daina ta ki. Sai rannan ya ce mata in ta ƙara fita ta wannan ƙofar ta bakin aurenki. Ita kuma ga fita unguwar ta kama ta rasa yadda za ta yi. Ka san abin kamar ciwo ne. To akwai windo, sai ta haura ta windon ta fita. Ai ta ƙofa ya ce shi. Ta sakun ko ta sako ba? Wata sako ba. Sai an je ka ƙara fita ta wannan ƙofa. Ita kuma sai ta fita ta windo a karon kallon. Ku ne malamai, ya abin yake? Yawwa, kaga ta yi dabara. To saka su haka suke. To shi ai man dalakin nan ba a san shi. Tsakanin mata kada ka kuskura ka ce in kika yi kaza na sake ki. A kwana wallahi sai ta yi. Yana da wahala. Kuma tana sane. Wanta haril musulmi, da tsawatar da musulmi, kawai musulmi tsawa haka kawai ba gari ba dalili ka ringa firgita mutane. Wa ihanatihi, haka kuma wato wulaƙanta musulmi, shi ma ba a san shi. Musulmi yana da daraja. Wa sabbihi, da zagin musulmi, shi ma ba a so. Wata khawifihi, tsoratar da shi ba gaira ba dalili, haka ka fita da gudu sai mutane su firgita, ka tsorata mutane. Ko irin masu harba bindiga nan da azumi, ko duk firgita mutane ne. Duk wani abu za ka firgita mutane su ji tsoro, to a malam ya ce ka nisance shi, bai halatta ba.
An gane ko? Tsoratarwa malai sai fi gairi haƙƙi shar'iyyin, amma ba tare da haƙƙin shari'a ba. Akwai haƙƙi na shari'a da za ka tsoratar da mutum, ka tsoratar da shi akan Allah, ka tsoratar da shi akan lahira, ka faɗa mashi abin da zai firgita don ya dawo zuwa ga Allah, wannan ba komai. Amma ba tare da haƙƙin shari'a ba tsoratar da musulmi haramun ne. Kaga duk wannan abin da aka faɗa yana da alaƙa da hibzu lisanihi ko? Harshe yana da haɗari. Shi yasa aka ce Allah ya sa shi a cikin baki, ya sa haƙori ya rufe shi, ya sa leɓe ya rufe shi saboda haɗarinsa. Da ce harshe a waje yake ba a san abin da zai ba. Annabi ya ce ma an kaga mutane an kifa fuskar su akan a cikin wuta, a jefa mutum a wuta ma ai ya isa azaba ko? To su wanda ga an kifa su kuma a wutan ma an kifa fuskar su, to wayannan harshen su ne ya jawo musu. Wani haɗari da harshe yake da shi da ba ma la'akari da shi, harshe ne zai ja maka ran alkiyama ka tsaya a gaban Allah kai shari'a da wanda tsakaninku da shi shekara 1000. Yanzu kana wannan zamanin sai ka je kana zagin wani babban shehin malami da ya wafaci shekara 1000 baya. To ran alkiyama sai a kirawo shi a kira ka, me ya haɗa ku da shi? Wala sai an muku shari'a. To harshe ne ke da wannan matsalar. Shi yasa da mutane sun san illa da harshe yake musu, ba za su ringa ɗauko wasu magabata suna zagin su, na ruwanku da su. Tilka ummatun qad khalat ko laha ma kasabat wa lakum ma kasabta. To harshe ba ƙaramin haɗari ne da shi ba. Ba ƙaramin haɗari ne da shi ba. Mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye harshen mu. Shi yasa annabi ce kuffa alayka haza. Kuffa, hamma wannan sahabin yake ce ah haba ya rasulullah, ya zan iya riƙe abin da nake magana da shi? Mai annabi ce sakilatka ummuka. Kamar a ce kai ina ma ba a haife ka ba, ina ma barinka aka yi, saboda wannan kalmar da ka faɗa ba magana ce mai kyau ba. Annabi ce baka gani ana kifa mutane akan wuta, ce ai harshen su ne. Harshe ai masifa ne. Allah sai mun kiyaye harshen mu. Zagin mutane, aibata mutane da sauransu ba shi da kyau. Allah ka ba mu dacewa. Fatan safi. Alhamdulillah rabbil alamin.